شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ta'ala da ya sake haɗa mu a daidai wannan lokaci a wannan masallaci na Usman bin Affan domin gabatar da karatun Alkur'ani mai girma. Yan uwa masu daraja, idan ba manta ba, kafin mu tafi hutu na sallah mun tsaya ƙarshen aya ta 11 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Qaf. Yau za mu tashi farkon aya ta 12, faɗin Allah Ta'ala: كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع. كل كذب الرسل فحق وعيد.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah Ta'ala yake: كذبت قبلهم قوم نوح. Qurayshawa da suka karyata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, abun yana baiwa wasu da dama daga cikin mutane mamaki. Ya za a yi mutumin da sun san shi, sun san gaskiyar shi, sun san amanar shi, kuma Allah Ta'ala ya turo shi tare da cewa wasu suna da labarin annabawa da suka gabata, amma a ce wasu sun ƙi yarda da wannan annabi, kamar yadda Allah Ta'ala a wata aya ya ce: أم لم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون. Ko ba su san annabinsu ba ne, manzon da aka turo musu ba san shi ba ne, ba san waye ba ne, suke inkari da kuma musun annabtaka da manzanci da ya zo da shi. Sai Allah ya ba da kissar wa'annan annabawa da al'ummominsu domin ya lallashi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya nuna musu cewa ba shi ba ne farkon manzo kuma ba shi aka fara karyatawa ba. Amma kuma yanda Qurayshawa suka karyata, an yi waɗanda suka karyata gabaninsu ba su kai labari ba, su ma ba za su sha ba a wurin Allah. To shine Allah Ta'ala ya ce: كذبت قبلهم قوم نوح. Gabanin su Qurayshawa, قوم نوح, mutanen Annabi Nuh, sun karyata annabin da Allah ya aika musu, shine Annabi Nuh alaihi salam. Allah Ta'ala ya ce wa ashabur rasi, da kuma ma'abuta ar-ras. Ashabur ras su ne ma'abuta rijiya, za mu yi bayani akan su. Wa Thamud, su ma Samudawa sun karyata Annabi Salih da Allah Ta'ala ya turo. Wa Adun, da Adawa, Allah Ta'ala ya aika musu Annabi Hud, su ma sun karyata shi. Wa Fir'aun, shi ma Fir'auna ya karyata annabawan da Allah ya aika mai, shine Annabi Musa da dan uwan shi Annabi Harun. Allah ya ce wa ikhwanu Lut, da kuma ƴan uwan Annabi Lut, su ma sun karyata Annabi Lut alaihi salam. Allah ya ce wa ashabul aika, da kuma ashabul aika, su ne mutanen da suke zaune a wani gari wanda ke akwai surkukin itace, su ne mutanen Annabi Shu'aib alaihi salam. Wa qaumu Tubba, da kuma mutanen Tubba, su ne mutanen wani basaraki da yake yankin Yaman, su ma Allah ya aika musu annabi amma sun karyata shi. Allah ya ce kullun, ay kullu wahidin minhum, dukkanin kowane ɗaya daga cikin su, kazzabar rusula, sun ƙaryata manzannin da Allah ya aiko, fa haqqa wa'id. Allah ya ce alƙawali na ko narkon azabata ya shafe su. Allah Ta'ala yana bayani a wannan wuri: kazzabat qablahum qaum Nuh, mutanen Annabi Nuh sun ƙaryata shi. Yayi wa'azi na shekara 1000 ba shekara 50, sannan ya tara ɗaiɗaikun mutane yayi musu wa'azi, ya musu wa'azi da daddare, yayi da rana, yayi bi gidaje inda ake biki da sauran abubuwa. Ba irin babu wani zarfu zaman ko makan da Annabi Nuhu alaihi salam bai yi amfani da shi wurin isar da saƙon Allah. Amma dai daga ƙarshe waɗanda suka yi imani da shi ‘yan kaɗan ne, kuma bai yanke ƙauna ba, ya ci gaba da da'awa yana kira, sai da Allah ya gaya mai cewa wa'annan da ka samu a shekara 1000 ba shekara 50 su kaɗai ne, ba wanda zai ƙara yin imani. Allah ya ce wa uhiya ila Nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana. Allah ya ce ba wanda zai ƙara yin imani a cikin mutanenka sai wanda ka riga ka samu. Wa'annan da ka samu su kaɗai ne. Duk da wannan wa'azi da yi, da ga cewa to tunda a ɗabi'ar mutane ko dai mutum ya yi gaba ko ya baya, Duk wanda imanin shi baya karuwa to raguwa zai. Duk al'ummar da ba a samun ci gaba wasu su musulunta a ciki, to abin da zai biyo baya da za a yi. Shi yasa sai musu bakararriyar addu'a ta kare danci. Wa qala Nuhu rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirina dayyara. Saboda mi? Innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Ba wai haushin su yake ji ko wani abu, a ya roki Allah akan a gama da su ne dan masu imani su tsira da imanin su. Ina ba zan fahimta. Domin da ya ce wa qala Nuhu rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara, sai da ya ga yin ta'lil ko dalilin da yasa yake neman wannan addu'a Allah ya haka, ya ce innaka in tadharhum yudillu ibadaka, ay ibadaka alladhina amanu, za su batar da bayinka waɗanda suka yi imani. Innaka in tadharhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Shine farkon annabi, shine farkon manzo afwan, wanda Allah ya turo. Farkon annabi, annabi Adam alaihi salam. Amma farkon manzo shine annabi Nuh alaihi salam. Allah ya ce kazzabat qablahum qaum Nuh. Idan Qurayshawa sun kare taka, gabanin su an samu mutanen da farkon manzo ya zo musu shine annabi Nuh, shi ma sun kare shi. Allah ya ce wa ashabur ras. Abdullahi ibn Abbas ya ce ashabur ras wata kabila ce daga cikin Samudawa wanda Allah ta'ala ya aika musu annabi na musamman zuwa gare su. Amma me yasa ake ce musu ashabur ras? Ar-rasu huwa al-bi'r, rijiya. Ake kiran su da suna ma abota rijiya, saboda ni suna da wata rijiya babba kuma mai zurhi. Annabin nan da suka kafirta, da suka ƙaryata shi, suka kafirce mishi, a madadin su ƙyale shi je wani wuri, sai suka kama shi da ran shi suka nitsar da shi a cikin rijiyar na har ya mutu. Haka suka yi mishi. Aikin wa yake? Aikin Allah. To Allah ta'ala bai bar su. Allah ta'ala ya dirkake su da azaba ya gama da su. Sai Allah ya ce wa Thamud, da Samudawa, su ma sun ƙaryata Annabi Salih alaihi salam. Su ma sun nemi mu'jiza. Su suka nuna dutse mulmulalle irin wanda itace baya hutowa akan shi. Suka ce in kai annabin Allah ne, ka sa wannan dutsen ya tsage, taguwa ta huto ko raƙuma. In aka yi haka za ku yi imani? Suka ce me zai hana, ai mu muka nema. Ya daga hannu ya roki Allah, Allah ta'ala ya sa wannan dutsen ya tsage a gaban su. Ba wai gari ya waye su ga taguwa ya barantana a ce daga wani wuri ya zo da ita, a'a, a gaban su dutsen ya tsage, taguwa ta huto, ita ma ta huto da ciki, ta zo ta aihu. Amma aka ce to tunda ku kuka nema wannan taguwar a rijiyar garinku, ba a buƙata ku shayar da ita ruwa, amma ku sake ta ta sha ruwan, kar ku taba ta, wala tamassuha bisu, kar wanda ya kusa ya cutar da ita. Za ta zo ta sha ruwan rijiyar garin gabaki ɗaya, sai ta koma gehe ta tsaya. Duk wanda yake so, in ma tano ne zaka zo da shi, ka zo ka tatsi nono. Tunda baka sha ruwa ba, zaka sha nono, ba za ka sha madara. Kaga dai ba hana ka ba. Gobe ita kuma ta yi haƙuri, ba ta sha ruwa ba, ba za ku sha nono ba. Haka aka rinka yi. In ta sha ruwa ranar sudu, su ba za su sha ba. Ladi ita kuma ba za ta sha ba, su za su sha. Haka aka rinka yi. Yau ta sha, gobe su su sha. Amma da ƙarshe menene? Suka zo ki wanda ya fi kowane lalacewa da rishin sa'a, kamar yadda Allah ya ce, Allah ya ce idhin ba'atha ashqaha fa qala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha fakadhabuhu fa aqaruha fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha. Sai Allah ya ce wala yakhafu uqbaha. Daga ƙarshe suka zo suka kacoke ta. To shine Allah ya ce wa adu, da kuma adawa, mutanen Annabi Hud alaihi salam, su ma sun yi wa Allah nuna isa da ƙarfi, suke cewa mana ashaddu minna quwwa, wa ya kai mu ƙarfi? Ana magana ku bi Allah ko azabtar da ku, suka ce daga kaji ana za a lalata da wani, an fi ƙarfi shi, ai mu ba ma wanda ya kai mu. Allah ta'ala da ya tashi sai ya aiko musu iska, aka yi sati cir ana iska. Sakharaha alaihim sab'a layalin wa samaniyata ayyamin husuma fatara alqauma fiha sar'a ka'annahum a'jazu nakhlin khawiya. Allah ya ce fa hal tara lahum min baqiya, ko kaga sauransu? Babu. Allah ya gama da su. Allah ya ce wa adun wa fir'aun, shi ma Allah ya aiko mai Annabi Musa da annabi Harun, ya ga gaskiyar. Allah ya ce wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Sun gane Annabi Musa annabin Allah ne, da shi da Hamana da manyan mutanen gari duka sun san annabin Allah ne. Amma saboda ni mulkin su zai faɗi, darajar su za ta faɗi. Me amfanin ka zama mai daraja a duniya ka zama kaskantacce a wurin Allah? Ai gwara a wurin mutane ka zama ba kowa ba, amma idan ka zamanto babba a wurin Allah, duk duniya shekara nawa ne za a yi?
In kai babba ne fa a wurin Allah, tun a ranar barin duniya za a gani, domin mala'iku za su maka albishi: ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Allah ta'ala ya ce wa adun wa fir'aun wa ikhwanu lut. Ku duba, ba ce wa qaumu lut ba, sai aka ce wa ikhwanu lut, da ƴan uwan annabi Lut. Me ake nufi da ƴan uwantaka nan? Ba ƴan uwantaka ba ce ta jini, shi yasa ba ce qaumu lut ba, ƴan uwantaka ce ta gari. Domin asali garin zuwa yi, ya yi imani da Annabi Ibrahim alayhi salam, ya yi hijira, shi ma ya bar gari. Da ya je wancan garin, sai Allah mai tukuici da annabtaka. Shi yasa malamai suka ce waɗanda suka yi imani da annabawa, Allah ta'ala ya ba su annabtaka, mutane guda biyu ne. Na farko shine Annabi Harun alayhi salam, dan uwan Annabi Musa, bayan addu'ar da Annabi Musa yi: rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashrikhu fi amri. Shine wa ashrikhu fi amri, ka sai tarayya da ni cikin al'amarina. Me tarayya da shi cikin al'amarin shi? Shine annabtaka. Wa ashrikhu fi amri kay nusabbihaka kathiran wa nazkuraka kathiran innaka kunta bina basira. Qala, sai Allah ce: qad utita su'laka ya Musa, duk abin da ka roƙa an baka. Ya zana abubuwa da dama, amma da yake wa man asdaqu minallahi qila, wa ya kai Allah gaskiyar magana, sai Allah ya yi amfani da ibara guda ɗaya wadda ta shafi duk abin da ya zana: qad utita su'laka ya Musa, an baka duk abin da ka roƙa ya kai Annabi Musa alayhi salam. To shine Allah ta'ala, malamai suka ce da Annabi Musa da dan uwan shi Annabi Harun da kuma shi Annabi Lut, da yake ga Annabi Ibrahim alayhi salam, domin dan dan uwan shi ne. Shi ma Allah ta'ala da ya ce fa amana lahu Lut, Annabi Lut yayi imani da shi. Da yayi imani nan, sai Allah ya bashi kyautar annabtaka, shi ma ya zama annabin Allah ne ko manzo. Sai Allah ya ce wa ashabul aika, mutanen Annabi Shu'aib alayhi salam, ga kafirci, ga tauye mizani, sannan kuma ga fashi da makami. Duk wannan abubuwan su mutanen Annabi Shu'aib alayhi salam sun hada, su ne ashabul aika. Allah ya ce wa qaumu tubba. Qaumu tubba wasu mutane ne da suke zaune a Yaman. Sarkin su ne mai suna Tubba, sai aka danganta shi da cewa qaumu tubba, domin wani lokaci a Qur'ani ana danganta mutum zuwa ga garin su ko ƙasar su ko annabin su ko na aiki ma da suka yi. Da Allah ta'ala ya bayani akan ashabul ukhdud. Ashabul ukhdud ma abota mi yin rami da suka yi, suka zuba wuta da sauran abubuwa makamanta haka domin su halaka bayan Allah. Can kuma sai bayani akan ashabul kahf, ma'abota mi ma'abota kogo. To Allah ta'ala ya ambace su nan da sarkin su domin shahararren sarki ne a yankin Yaman. Wasu malamai suna cewa ba a yi sarkin da ya suna da kuma faɗin mulki da tsawon shekaru a wancan lokacin irin nashi ba. Shine mutanen Qaumu Tubba, su ma sun kareta. Allah ya ce kullun kazzabar rusula, dukkanin su sun kareta manzannin Allah. Fa haqqa wa'id, Allah ta'ala ya ce sai azaba ta ta tabbata akan su. Asalin shi fa haqqa wa'idi, azaba ta ta tabbata akan su. Wa'annan mutane gabaki ɗaya sun rayu kafin Qurayshawa su rayu, sun karyata kamar yadda Qurayshawa suka karyata. Sai Allah ya azabtar da su. Ana jan kunnen Qurayshawa cewa yanda wa'ancan suka karyata manzannin Allah, Allah bai ƙyale su ba, kuma an ku karyata manzan Allah, Allah zai ƙyale ba zai ƙyale ku ba. Wa'ancan da suka karyata a annabawan mabiya ne, Annabi Muhammadu su shine shugaba, ko kuma shugaban gabaki ɗaya ku karyata. Idan karyata ɗaya daga cikin annabawa, wasu ma ba sa cikin ulul azmi minar rusul, amma annabin Allah zaɓaɓɓe ne, yardadde ne a wurin Allah, domin Allah ce Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Zaɓaɓɓu ne a wurin Allah, duk wanda ya karyata su ba zai kai labari ba. To ina ga shugaban gabaki ɗaya? Annabi da kanshi yake cewa ana sayyidu waladi adam yawmal qiyama wala fakhr, ni ne shugaban ɗiyan annabi Adam a gobe kiyama, kowa zai gani. Annabi ya ce matsayin da Allah ya bani nake faɗa, ba alfahari nake yi ba. Bismillah.
أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد.
Allah ta'ala ya bayani akan wa'annan mutane, galibinsu sun ƙaryata Alkur'ani ne da manzannin da Allah ya turo musu saboda ba su yarda da kiyama ba.
Domin duk wanda ya yarda da kiyama zai yi aiki domin kiyama ta yi kyau, haka ne? Amma wanda yake ganin in an mutu ba za a taso ba, ai yana ganin cewa duniyar nan ce kawai. Masu cewa daga duniya sai Kaduna, tunanin cewa babu, in an mutu ba za a tashi ba, ana samu wannan. Amma su ahlul kitab galibin su sun yarda da cewa in an mutu za a taso, kuma annabawan nan da suke bautawa su ne za su cece su. Alhali annabawa biyayya ake musu, ba bautar su ake yi ba. To akwai wanda su kwata-kwata ma ba su yarda an mutu za a taso ba, a da da kuma yanzu. Har a zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam akwai mutumin da ya zo yake gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya zo da kashi, ya ce ya Muhammad, atazumu anna rabbaka sayuhyi haza? Kashi ne na wani mutum wanda ya jima da mutuwa, in ka murza kashin yana zama gari. Yace atazumu, yanzu riyawa kake kana gaya wa mutane cewa anna rabbaka, lalle Ubangijinka, sayuhyi haza, zai tayar da wannan. Shi ne Allah ta'ala ya ce wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al-izama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marratin wa huwa bikulli khalqin alim. Wa daraba lana mathalan, yana buga mana misali da wannan kashin bushashe, wa nasiya khalqahu, ya manta mu muka halice shi. Qala, yana cewa man yuhyi al-izama, wa zai rayar da kashi, wa hiya ramim, bayan kashi ya riga ya riddige. Kul, ka gaya musu, yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra, wanda ya halicci kashi a karo na fari shi zai sake tayar da shi a karo na biyu. Wa huwa bi kulli khalqin alim, masani ne gami da komi. Malamai suka ce rufe wannan aya da cewa huwa bi kulli khalqin alim, masani ne gami da komi. Dan adam na iya cewa to ai wane yanzu a wuri kaza ma an taɓa yin makwantai, amma yanzu wurin ya zama gari. Ina ma mutumin barantana a tayar da shi, ina kashin barantana a tayar da shi. Allah ta'ala ya ce masani ne gami da komai, gami da halittu gabaki ɗaya. Kai ne kake ganin ya zama ƙasa, amma idan an zo kiyama Allah zai tattara shi gabaki ɗaya tare da shi. Shi yasa Allah ta'ala ya ce gami da ɗan adam summa amatahu fa akbara summa idza sha'a anshara. Allah shi ke kashe ran ɗan adam sannan ya shigar da shi kabari, bi mana ya kaddara min shiga kabari, sawa'an ku ne kuka sa shi, Allah da ya kaddari ranar shiga kabarin shi tayi. Wani cikin ruwa ne kabarin shi, wani kuma dabba ce za ta cinye, ita ce kabarin. Amma wallahi ana busa kiyama, ƙahon kiyama, da wanda wuta ta cinye, da wanda kogi ya haɗe, da wanda kifi ya cinye, da wanda gobara ta cinye, dukkanin su gabaki ɗaya ana busa ƙaho, kowa zai tashi. Zaka ji suna cewa man ba asana min marqatina, waye ta damu daga makwancin mu? Haza ma wa'ada ar-rahman wa sadaqa al-mursalun. Wannan shine abin da Allah mai rahama ya alƙawali cewa in an mutu za a tashi. Manzani suka gaya muku, wa sadaqal mursaluna, manzanin sun yi gaskiya, gashi an taso. Anan aya da Allah ya ce afa'ayina bil khalqil awwal, shin mun gajiya ne wurin yin halitta ta farko? Ai ba su gagare mu ba. Tunda yin halitta a karo na fari babu abu a samar da shi bai gagare mu ba, sai ta yadda abin da asali akwai shi. Afa'ayina bil khalqil awwal, mun gajiya ne wurin halitta ta farko? Allah ta'ala ya ce sun san ba mu gajiya ba. To me yasa ba su yi imani ba? Allah ya ce balhum fi labsin min khalqin jadid. Allah ya ce fi labsin ay fi hira, suna cikin rudu da ɗimuwa, abin ya daure musu da kai gami da yin sabuwar halitta bayan an mutu, bayan an riga an zama ƙasa. Wannan mai faɗin wannan ɗayan biyu ne, ko dai bai san Allah ba ne yake faɗin haka, ko kuma a'a ya san Allah ya kafirce mishi. Amma wanda ya san al'amarin Allah, ai inna ma amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Al'amarin kiyama yaushe za a yi wani ilimi ne da Allah ta'ala yake banta da shi. Juma'a ce, amma nawa ga watan wani wata, a wace shekara, ba wanda ya san wannan sai Allah. Amma tabbat juma'a za a yi kiyama. Ba a tashin kiyama Laraba, ba a yin ta Alhamis, ba a yin ta Talata, ba a yin ta Litinin ko Ladi ko Asabar. Juma'a juma'a ce, amma a wani wata, nawa ga watan nawa, sannan a wace shekara. Wannan kuma inna sa'ata atiyatun, sai Allah ce akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tas'a. Allah ta'ala ce ilimin na ɓoye wa kowa shi. Kai Allah ce akadu ukhfiha, malamai suka ce ala nafsiki, na kusa in ɓoye wa kaina kiyamar yoshi kiyama za ta shi. Akadu ukhfiha, in dama akan sauran mutane ne, ai wannan akhfaha Ya riga ya ɓoye, amma kalma akadu na kusa in ɓoye ta gawa, na kusa in ɓoye ta ga kaina. Allah ya ce litujza kullu nafsin bima tas'a, domin a saka wa kowace rai da abin da ta aikata. Shi yasa kiyama za ta zo, za ta zo. Yaushe ne wannan al'amarin Allah ne. To meye kanka, menene naka, meye nawa, meye wajibi shine mutanai mun shiri dan kiyama. A ya kamata mu san yaushe ne. A ya alamomin ta tana da manya da kanana, wasu sun riga sun bayyana. Zuwan annabi alama ce daga cikin alamomin tashin kiyama. Tsagewa wata alama ce daga cikin alamomin tashin kiyama. Allah ta'ala ya ce iqtarabati sa'atu wan shaqqal qamar wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. Allah ya ce kiyama ta kusa, wan shaqqal qamar, wata ya riga ya tsage. Wannan tsagewar watan, ƴan uwa masu daraja, yau shekara 1400, a shekara ta 10 ta turo ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kenan kafin hijira annabi sallallahu alaihi wasallam da shekara 3 aka yi wannan. Yau ko muna shekara hijira shekara 1440 da nawa da shida, sai ka ƙara shekara 3, nawa kenan? Kenan shekara 1449 lokacin da wata ya tsage, Allah ya ce kiyama ta kusa. Da haka magana akan ta kusa, ta kusa. To amma kuma abin har yanzu bai zo ba, ku ne kuke ganin da nisa. Innahum yarawnahu ba'idan, sai Allah ya ce wa narahu qariba. Su suke ganin kiyama nesa take. Allah ya ce alƙawalin Allah gaskiya ne, muna ganin shi kusa ne a wurin, inji Allah. Abin da ya rage ma shine kawai kai shirki, kai tanadi. Bulaguro ne in an je ba a dawowa. Bulaguro ne wanda aka ce wani ya rasu, kai tsaye za a ce Allah ji kanshi, a je a mai wanka, ana fitowa da shi zai yi bulaguro, ba a cewa a dawo lafiya, sai dai a ce Allah ji kan wani, Allah ya wa wani gafara, Allah sa aljanna ce makoma. Amma magana a dawo, an san an tafi wurin da ba a dawowa. Wannan ita ce gaskiyar magana. To shine Allah ta'ala ya ce masu ƙaryata kiyama dan suna ganin ba a iya tashi. Allah ya ce afa ayina bil khalqil awwal, wai halittar mutane a karo na fari babu su bata gagare mu ba sai ta yadda su. Walillahi al-masallu a'la. A garin nan yau mafi yawanci in za a kawo motoci, kowace irin mota ka kawo, in ta taɓu akwai mai gyara. Haka ne? Ko da ka ce dai za a yi defanin ka ƙara gaba, amma ka kafa masu gyaran garin nan ba mai mota. Ina fatan ku fahimci me nake nufi. Gyara abu ne mai sauƙi, yin abu shi yake da wahala ko a ɗabi'ar mutane. A gyara ma mota yana da sauƙi, amma a yi ma mota yana da wahala. Haka ne? To idan halitta ɗan adam bai gagari Allah ba, gyara ɗan adam sai gagari Allah. Kun fahimci misalin da nake son buga? Afayina bil khalqil awwal, samar da shi babu shi bai gagare mu, sai yanzu ya lalace mu take tayar da shi gagare mu. Ai gyara yafi sauƙi sama da ai sabo. Ina ba zan fahimta. Wannan a wurin ɗan adam kenan. Dama kuma shi Allah ba abin da ya gagare Allah. Kai Allah ya yi mutum ba uwa ba uba, shine wa? Annabi Adam. Allah ya taɓa halittar mutumin da yake da uba baya da uwa, domin Allah ya nuna ma ikon shi. Ita cewa Hawwa, daga annabi Adam aka halicce ta. Allah ya halicci mutumin da uwa kaɗai gare shi baya da uba, shine wa? Annabi Isa alayhi salam. Bayan shi kuma sai Allah ya halicci kowa da yana da mahaifi yana da mahaifiya. Ba abin da ya gagare Allah. To shine Allah ya ce afayina bil khalqil awwal bal hum fi labsin min khalqin jadid. Allah ya ce su dai suna cikin rudu ne gami da samuwar sabuwar halitta bayan an riga mutu, abun ya daure musu da kai, amma abu ne mai sauƙi a wurin Allah. Malam, saki karanta wa laqad khalaqal insana.
ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
Allah ta'ala ya ce wa laqad khalaqnal insana, lalle tabbat mu ne muka halicci dan adam, wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu. Allah ya ce mun san abin da ran shi take saka mishi, wa nahnu aqrabu ilayhi. Allah ya ce mu ne mafi kusanci ga dan adam min hablil warid, sama da jijiyar wuyan shi, inji Allah. Idh yatalaqqa almutalaqiyan, Allah ya ce ka tuna lokacin da almutalaqiyan, mala'ikun nan guda biyu, yatalaqa suke amsa ayyukan bawa, anil yamini daga damashi, wa anil shimali da kuma haƙun shi, qa'idun, kowane daga cikin su yana zaune tare da shi a kowane lokaci.
Ma yalfizu min qawlin, babu wata magana da mutum zai yi furucinta, illa ladaihi raqibun atid, face a tare da shi akwai mala'ika wanda yake da siffa guda biyu. Raqibun yana kula da aikin bawa, atidun kuma halartacce ne tare da shi kowane lokaci. Anan Allah ta'ala yana gaya wa ɗan adam cewa shi ya halice shi kuma ya san abin da yake ran ɗan adam. Allah ya ce walaqad khalaqnal insana, sai ce mi? Wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu, abin da ran shi yake saka mishi na aikin alheri ko na sharri. Duk abin da yake rai ɗan adam ya sani. Shi yasa malamai suka ce kai ma mutane fatan alheri sai Allah baka lada na gari. Kai niyyar aikin alheri, in ka samu kai, nurun ala nur. In baka samu kai ba, Allah sai ya rubuta ma ladan wannan niyyar, domin Allah ya san me yake yawo a cikin zuciyarka. Ka kiyayi wa mutane fatan sharri domin Allah ya san abin da yake zuciyarka. Ina ba ta fahimta. Kai wa kowa fatan alheri, kada kai wa kowa fatan sharri. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo sai game mana magana sai ce innamal a'malu binniyat. Ayyukan bayi ana amsar su ne gwargwadon niyyar da mutane suka yi. Duk wanda ya aiki, niyyar shi ake dubawa kafin aiki. Sai Annabi ya buga misali, faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi, sai ta mi? Fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha, sai ta mi? Aw imra'atin yankihuha, fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Duk wanda ya hijira dan zuwa ga Allah da manzansa, ladansa yana nan zuwa ga wurin Allah da manzansa. Bi ma'ana zai samu ladan yayi biyayya ga Allah, Allah zai bashi ladan yayi koyi da manzon Allah. Anan cewa wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu, ran dan adam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mana cewa Allah ya yafe ma al'umma shi abin da rai ta yi tunani muddin ba ta yi furutin shi ba ko kuma ta yi aiki da shi. Ina ba zan an fahimta. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku kiyaye, shedan zai zo daga ciki ya sa ma ɗayan ku tunani, haza Allahu khalaqa kulla shay faman alladhi khalaqa Allah. Allah shi ya halicci komi, to wa ya halicci Allah? Annabi ya ce shedan zai rinka gaya ma irin wannan magana. Idan kaga ka kai irin wannan, ka ce amantu billahi wa rusuli, amantu billahi wa rusuli, amantu billahi wa rusuli. Wannan shine kafara, wannan kuma shi zai kore ma wannan waswasin na shedan. Wannan faɗin kalmar nan a cikin zuci da mutum zai fito ya furta ta, tana isa mutum ya zama kafiri. Amma in a zuci ne tattar su a cikin zuciyar bawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya faɗi wannan, waliyantahi, ya daina tunanin me ake nufi, ya kama tunanin wani abu daban, ko da al'amarin duniya ko al'amarin lahira, sai Allah ta'ala ya kusar da shi da wannan. Saboda shedan yana zuwa wurin ɗan adam, domin shi asalin shi yajri min ibni adama majrad dam, yana gudana a jikin ɗan adam yanda jini yake gudana, in ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shedan zai iya zo ya sa ma wani tunani daban. To wannan tunanin in dai a cikin zuciyarka ne, wani sahabi ya ce ya Rasulullah, wani lokaci tunani zai zo ma mutum a cikin ƙirjin shi wanda yana jin da duwatsun duniya za su faɗo mishi ya mutu, ya fi mai sauƙi sama da a ce ya ƙudurce wannan abun ko ya furta shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kana jin irin wannan a zuciyarka? Ya ce eh. Annabi ya ce zaka sarihul iman. Annabi ya ce wannan shine tsantsan imani. Bi ma'ana irin wannan abun ya zo kuma ka ji kyamashi ya zo kai tsaye, mai imani shi yake kyamar wannan, wanda baya da imanin tunanin zai ci gaba da shi. Ina ba za mu fahimta. To idan shedan ya zo ma mutum da wani irin tunani, Allah ta'ala cikin hikimarsa abin da rai yayi tunani na banna ba a kama mutum da shi sai in ya aikata. Ina ba zan fahimta. Amma abin da rai yayi tunani na alheri a cikin zuciyar shi, to Allah ta'ala zai ba shi lada. Wuri ɗaya ne idan mutum yayi tunanin banna ko bai yi banna ba, sai Allah ta'ala ya rubuta mai zunubi. Wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmi, sai ta mi yuzuqu min azabil alim. Wannan shine harami, haramin Makka. Shi yasa ko tsuntuwa aka yi bai halatta ka kuɗi ka ɗoka ba, sai dai ka ɗoka dan ka yi mi, ka yi cigiya. Kaga wani ya zo ya wuce gaban ka, kai fatan da ma dai ya tuntube ya faɗi, fata kai azumi, sai Allah ya rubuta masa zunubi. Ko guzunin ka ya ƙare, ka gano ni ka ce da ma dai wancan kuɗin faɗuwa ni na ɗoka, to za a rubuta ma zunubin kuɗin ya faɗi ka ɗoka, ko da faɗuwa yi, saboda ba a tsuntuwa a wurin. Ina ba ta fahimta. To amma a sauran garuruwa duk abin da ka nufata na zuci, in dai magana ce ta zuci, mu bambance fata daban da ko magana zuci daban. Yanzu mu kaddara hasada a ina take? A zuciya ne. Duk da takan iya girma har mutum ya aikata, amma kaga wani mutum da wata ni'ima ka rinka fatan da ma dai Allah ya sa ya rasa.
A zuci ne baka isa ka faɗa ba saboda mutane za su ce kawai irin mugu ne. A zuci ne za ka yi fatan, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku yi wa junanku hasada. Annabi ya ce ku kiyayin hasada, hasada tana cinye ladan bawa mai bauta kamar yadda wuta take cinye ciyawa idan an kunna ta. Kowace irin ni'ima ce kaga wanda ita. Lafiya ce, a ce wani ya shekara 5 bai ciwon kai ba. Ka ce dama dai a ce fatan ya fama da irin ciwo na gefen kan nan. Me yasa? Wani yana da ƴaƴa, kai fatan da ma rasuwa yi. Wani yana da dukiya, kai fatan da dai talauce. Ko na talauce ko ba zai talauce ba, bari ga. Eh, ba zai talauce ba. Ya lahiyar shi kake fatan ya rishi ba zai yi ba. Kuma abin kanka zai fada. Ladanka ne hasar da za ta rinka cinyewa. Domin ba wanda ya isa ya canza tsarin Allah. Allah ya ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya. Mu muka raba rayuwar muka ba kowa. A ƴaƴanka sai ka aihi wani dogo wani gajere, haka ne? Waye ba wancan tsoye ba wannan gajarta? Allah. Daga kai sai matarka, amma sai ka ga wani a cikin ƴaƴan kai ya biyo, wani kuma ita ya biyo. Waye raba ya ba wancan ya ba wannan? Allah ne. Tsarin Allah kawai, in ka ga wani abu a wurin wani wanda kake so, to ko shi cewa za ka yi fatan Allah ya baka dukiya irin ta wani dan ka yi aiki irin na wani, babu laifi. Amma me ya kamata? Was'alullaha min fadlihi. Ku roki Allah falalarsa. In Allah ya ga dama sai ya zama kai arzikinka ba dukiya bace, ƴaƴa ne. In an baka dukiyar ba mamaki ka iya halaka, amma sai Allah baka ƴaƴan da za su zamanto sanadiyar tsiranka da tsiransu duniya da kiyama. Riba aka ci ko asara aka yi? Riba aka ci. Shine ana Allah ta'ala ya ce wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu, mun sa abin da ran shi, ran dan adam take mishi saka mai a ciki. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Wannan yana nuna ma muraqaba, dan adam ya kiyaye Allah. Duk lokacin da dan adam yake ganin cewa babu kowa, a ba wanda yake a wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Allah ya ce idh yatalaqqa almutalaqiyani anil yamini wa anil shimali qa'id. Allah ta'ala ya ce idh yatalaqqa almutalaqiyan. Almutalaqiyan mala'iku ne guda biyu. Su ne wasu malamai suka fassara cewa raqibun da kuma atid. Mala'iku ne guda biyu, amma zance mafi inganci shine kowane daga cikin mutalaqiyani raqibun ne kuma atid. Domin ba suna ba ne raqib, atid ba suna ba ne, sifa ce. Idh yatalaqqa almutalaqiyani anil yamini wa anil shimali qa'id. A damar mutum da hagun shi, Allah ta'ala ya ce akwai mala'iku guda biyu, su ne almutalaqiyan. Kowane daga cikin su Allah ta'ala ya ce qa'idun, yana zaune tare da kai. In kana ɗaki yana zaune, in kana kasuwa yana zaune, in ka je wurin aikin alheri yana tare da kai, in ma ka je wurin shari yana tare da kai. Shi yasa Allah ya ce ma yalfizu min qawli, ba wani furuci da dan adam zai, ba wai aiki ba, magana ba ita bace abu mai sauƙi. Allah ta'ala ya ce illa ladaihi raqibun atid, face tare da shi akwai mala'ikan da yake kulawa sannan kuma yake halarce. Me raqibun? Ayu raqibu a'malahu, yana kulawa da ayyukanka gabaki ɗayan su zai rubuce. Sannan babu wani abu da zaka yi a ce baya nan, ya tafi gida, a ba kusa, a ba wannan ba ne. Duk inda kake, atidun ay hadirun, yana tare da kai a kowane lokaci. Shi sa da mai kiyaye nan kalmar lafazi abu ne mai sauƙi mutum ya faɗi magana, amma magana tana iya kai mutum aljanna ko magana tana iya kai mutum wuta saboda haɗarinta. Yanzu wanda yake so ya zama musulmi me zai yi? Kalmar shahada, haka ne? Da me ake kalmar shahada? Da baki, lafazi ne. Abu Talib da ya zo rasuwa, da bakin shi ya faɗi cewa ya yarda Annabi Muhammadu manzon Allah ne, ya yarda abin da ya zo da shi gaskiya ne, ya yarda da addinin musulunci addini ne wanda ya fi kowane addinai. Amma kalmar da ake faɗa a musulunci, mu lura, akwai wani wuri inda ma'ana tana aiki, akwai wanda kuma dole sai lafazin shi kanshi. Mu lura da kyau. Yanzu mutum ya zo zai musulunta ya ce amantu billahi, aka ce a ka ce ashhadu an la ilaha, ya ce a amantu billahi, bai musulunta ba. Dole lafazin da ake faɗa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, wannan lafazin shi mutum zai faɗa cewa na yarda da na yi imani da Allah, sai mu ce eh, wannan zuciyarka ta gaskanta, amma akwai lafazin da ake faɗa a shiga. Inda za ka gano haka, in ka zo bayan an tada iqama ko kai ka tada iqama, me za ka faɗa in za ka shiga sallah? Eh, Allahu akbar, haka ne? Duk wani lafazi da ka faɗa wanda Allah ba Allahu akbar ba, sallar ka ba ta yi ba.
Ina ba zan fahimta. Allah ya faɗa a cikin Qur'ani ya ce Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha. Haka ne? A madadin ka ce Allahu akbar, ka gama qad salatu qad qamat, sai ka ce Allahu latifun, sallah ka tayi? Ba ta yi ba. Akwai inda lafazin da shari'a ta ce kai shine, akwai inda kuma kana iya faɗin wani abu mai lafazin wannan kuma ya zamanto ya karbu. Ina ba zan fahimta. Amma idan ka faɗi wani lafazi wanda ba wannan ba, a musulunci sai a kira ka a koya ma. Wannan kuma a zamanin Annabi ya faru. Khalid bin Walid ya fita yaƙi, da ya je wasu mutane, a madadin su ce aslamna, mun musulunta, saboda wani ya zo ya kawo musu musuluncin, sun musulunta, sun faɗi kalmar shahada sun shiga, amma a madadin su ce aslamna sai suke ce sabauna. Shi kuma asalin kalmar sabauna arna ne suke gaya wa musulmi cewa wane ya bar addinin shi, bi ma'ana addinin saboda gunki, wane ya canza, kamar yadda za a ce wane ya ridda. To sai su ma suke cewa sabauna. Khalid ya zo yake magana akan su, yana magana su ce aslamna, ai mun musulunta, mu musulmi ne, ɗaya muke da ku, addinin mu ɗaya. Sai suke faɗin waccan kalmar da arna suke gaya wa musulmai, sai tsammanin suna na akan kafircin su ne suka faɗi irin wannan kalmar, sai yaƙe su. Sai daga baya abin ya bayyana. Ya fatan fahimta. Amma Annabi bai ce je kafara ba, ko bai ce ya kashe musulmi shi ba a kashe shi ba, saboda an samu wata shuba a ka'ida kuma a musulunci, idra'ul hudud bi shubuhat. Ina ba zan fahimta. To shi yasa anan Allah ta'ala ya nuna mana kalmar lafazi yana da tasiri. Kalmar shahada zaka faɗa, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Idan ma mutum ya zo rasuwa, Annabi ya ce man kana akhiru kalamihi min ad-dunya la ilaha illallah, sai ce mi dakhala aljanna. Shi ma kalmar la ilaha illallah, ka gama ibadar gabaki ɗaya shekara 60 ko 70 ko 100 da wani abu, me ake buƙata? Ƙarshe yayi kyau. Ya ake gane kyaukin nan? Akwai hanyoyi da dama, amma daga cikin su mutum ya ƙare ya cika da kalmar la ilaha illallah. Duk wanda ya faɗi wannan, Annabi ya ce dakhala aljanna, dan aljanna ne. To wani ba zai samu damar ya faɗa ba, amma ya rasu akan wata ibada, ya yi shafa'in shi da wuturin shi da arwallar shi da komai, ya kwanta ya barci, wannan mutumin ya yi kyakkyawan ƙarshe. Ina ba zan fahimta. A'a, yana sallah ko yana azumi ya rasu ko wani abu makamanci haka, duka wannan kyakkyawan ƙarshe ne. Mu dawo kan lafazi. Mutum yana iya faɗin lafazi, Allah ta'ala da kanshi ya yabi mutum. Daga cikin su akwai zikiri. Da me ake zikiri? Da halshe. Allah ya ce fadhkuruni azkurkum washkuruli wala takfuru. Ko ambace ni, Allah ya ce za ambace ku. Da zikiri da halshe zaka iya yin salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Salati ɗaya Allah ma 10, ya rubuta ma lada 10, ya kankare ma zunubi 10, ya ɗaukaka darajar ka 10, sannan Allah ya yi ma damuwa. Akwai sahabin da ya ce ya Rasulullah, ina da lokaci da na ware da nake addu'o'i, ina son in yi salati gare ka yawan aikin Allah, kama aj'alu laka min salati, wani lokaci zan ware a cikin lokaci na? Misali yana da awa ɗaya da yake yin addu'a, yayi sallolin shi ya kare yayi addu'a. Misali mutum ne ya saba tashi ƙarfe 3 yake tashi, daga ukun nan sai bayan sallah asuba zai tashi ya kimtsa ya zo ya sallah, in ya kare ya karatun Qur'ani shi shafi 2 shafi 3 ko izi 2 ko adadin abin da ya sauka, sannan yayi addu'o'in shi. To yace a wannan lokaci da na ware na addu'a, ya ma'aikin Allah, kama aj'alu laka min salati, nawa zan ware? Annabi ya ce ma shita, fa in zita fa huwa khairul laka, abinda kaga dama, abinda amma in ka kara alheri ne a gare ka. Yace ya Rasulullahi, adadin lokacin da nake addu'o'i na da zikirai na da sauransu zan ware rubu'i. Misali a awa ɗaya in ware rubu'i, minti 15 kenan. Annabi ya ce alheri ne, amma da za ka ƙara fa huwa khairul laka, da za ka ƙara alheri ne gare ka ba ga Annabi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam salati na da salatin mu ana kai mishi kuma ana gaya mishi, amma mai amfanuwa shine mu. Inda yana buƙata a salatin wani, to ku shaka babu, ai Allah ma ya mai salati, mala'iku suna mai salati. Allah ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Shi yasa ya ce masahabin fa huwa khairul laka, alheri ne a gare ka. Sai ya ce ya Rasulullah, a thuluth, maida shi thulusi, ɗaya cikin kashi uku, bi mana a awa ɗaya da nake maida shi minti 20 daga 15. Annabi ya ce in ka haka alheri ne. Ya ce ya Rasulullah, in maida shi rabi, minti 30. Annabi ya ce alheri ne, amma in ka ƙara fa huwa khairun laka. Ya ce ya Rasulullah, maida shi sulsain da ya ciyar. Annabi ya ce alheri ne mai yawa, in ka ƙara alheri gare ka. Sai ce ya Rasulullah, wannan lokacin zan maida shi salati gare ka kadai. Sai Annabi ya ce to in kai haka, idan tukfa hammuka wa yughfaru zambuk, Ina ma albishir, duk wata damuwarka sai Allah ta'ala ya yi ma ita, sannan kuma sai Allah ya kankare ma zunubinka. Salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, 'yan uwa masu daraja, malamai suka ce babu ibada mafi girma da bawa zai bayan tasbihi irin salati ga Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam. In dai damuwa ta kai damuwa, aka rasa ya za a yi, sai dai kace al'amarin wane sai dai addu'a. To kai wane riƙe salati, salatin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma ba sai ƙarshen dare ba, a kowane lokaci ka ware ma kanka ayini za ka yi salati Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda kuma zai baka damar yin salatin har ka yawaita yi shine istighfari, domin zunubi yana hana bawa da'a, zunubi yana hana bawa yin da'a. Amma in ka yawaita istighfari, yanzu zunuban suka wani, sai kaga da'ar ta zama mai sauƙi a gare ka, sai zaman tomi kamar kai ne kai wanka yanzu duk turaren da ka shafa za a ji. An tambayi Ibn al-Jawzi alaihi rahmatullah, ala gafata malam, da tasbihi da istighfari wane yafi da falala? Sai ce wannan ya danganci wa yake yi. Sai ce a mutum ne zunubi ya mushi yawa, tasbihi zai yawaita yi ko kuma istighfari zai yi? Sai malam ya mai tambaya, ya ce riga mai dauda turare take buƙata ko sabuli? Me take buƙata? Yawwa, da ba zan fahimta. Yawaita istighfari, shi kan shi istighfari ko ba baya ba ne, shakundum ne. In ana so damuwa ta kauce, alheri ya sabko, kai likita na iya aunawa ya ce wane baya aihuwa, in yana istighfari Allah ya bashi aihuwa. Allah ta'ala ya ce faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin. Malamai suka ce me neman kuɗi riga istighfari. In kai istighfari nemi kuɗin kowa. Naji sun ce na'am. Ba ana nufin ka zauna gida ka rinka istighfari ba ne. A kai istighfarin ka tashi ka nema, sai kaga cewa neman ku ya zama ɗaya da wani, amma samun ku ya bambanta. Saboda mi kun bambanta, shi kai kana istighfari shi baya yi. Amma ba ana nufin ka zauna gida ana magana an buɗe kasuwa ƙarfe 8 ka ce mu sai 5 za mu na yamma. Ana daudda rihewa, za a rihe da kai. Ba shari'a haka ta ce ba. Abinda aka ce shine kai addu'ar ka kare sai ka tashi ka je nema, sai kaga samun ka ya bambanta da na wani. Ba mamaki ya ma fi ka ƙoƙarin nema, amma samun kai fi saboda kana yin abin da baya yi, shine kana istighfari. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili sama alaikum midrara. Istighfari bayan na farko abin da fi komi daraja, in kai istighfarin a yafe ma zunubi. Dan duk duniyar nan in aka hada aka ce tawani ce, inda zunubanka ka iske Allah, duniyar nan za a barta. Shi yasa sai aka fara gaya ma za a baka wanda yafi komi daraja, shine gafara. In ka tashi a kiyama ba zunubi ko ɗaya ko lada ɗaya ka tsaya da shi gaban Allah, aljanna ce mako maka insha Allah. To shi yasa ya ce fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, ay sayaghfiru lakum. Sannan amfanin duniya bayan an gafarta, mi zan samu a duniya? Yursili sama alaikum midrara, Allah zai sauka muku da ruwan sama mai albarka mai yawa. Wa yumdidukum, Allah ya kare ku bi amwalin, Allah ya baku dukiya, bai ce bi arzakin ba, domin kalmar arziki, lafiya arziki ne, ƴaƴa arziki ne, zaman lafiya arziki ne, amma sai ce bi amwalin, kuɗi Allah ta'ala ya ce zai baku. Wa yumdidukum bi amwalin, sai ce wa banina, Allah zai baku aihu ƴaƴa. Wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara, Allah ta'ala ya baku garake masu ƴaƴa da yawa, kuma Allah ta'ala ya sanya ƙoramu su rinka yawo a cikin garuruwan. Shi yasa bin Allah maganin wayo Allah ne, sannan kuma samun falala Allah ne. Ina ba za mu fahimta. To shine a nan Allah ta'ala yake gaya mana ma yalfizu min qawlin, daga cikin lafazi muka faɗa cewa salati Annabi sallallahu alaihi wasallam, tasbihi, karatun Qur'ani, duk wannan da me ake yi? Da halshe. Sannan wallahi da halshen nan mutum zai ga kalmar da zai zama arni. Mu kiyaye. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam an taɓa wuta za a ta yaƙi, sai aka samu wasu munafikai. Saboda shi munafiki dama bai imani da annabin ba, me yasa ya kutso ya taho? Ya taho ne saboda musulunci shi ya samu karbuwa, yanzu daular musulunci ake yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama Madina, ya kama sauran garuruwa, to ba sa iya fito na fito da shi, sai suka ce bari mu shiga ciki domin mu rusa musulunci. Shi yasa shi munafiki ba a makira shi da sunan sahabi. Kuma hikima ta Ubangiji, duk hadisan da aka ruwaito ko marwaita alqur'ani ko na makamanci haka, ba a samu ɗaya daga cikin munafikai ba. Munafiki yanda ya je yanzu in aka kare wa'azi da shi a gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga ya huta waje ya manta, Allah ya manta da shi. Kaida ce ta Ubangiji. Suna fita daga wurin Annabi za su ce ma za qala anifa, me ya faɗa ɗazu?
Shi yasa duk wanda suka ruwaito Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu munafiki ko ɗaya a cikin su. Babu munafiki ko ɗaya, domin nassin Alqur'ani ne Allah ya ce ba sa riƙe abin da suka ci. Suna huta daga wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, tare da su aka yi, amma sai su rinka tambayar sahabbai, ma za qala anifa, ɗazu me ya faɗa? Allah ta'ala ya mantar da su saboda mi? Ba su da manufa ta ƙware. Shi yasa suka wuta ana bulaguro, sai suka ce mu ba mu taɓa ganin masu cin abinci irin mahardata Qur'ani. Munafikai suke gani a cikin sahabban nan gabaki ɗaya, in kana neman mai cin abinci, in ji munafikai fa, suka ce wa'annan mahardatan Qur'ani su ne. Sannan aka zo wurin yaƙi sun fi kowa tsoro, kaza da kaza, suna suka su. Sai Allah ta'ala ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya kira su. Allah ya ce wala in sa'altahum la yaqulunna innama kunna nakhudu wa nal'ab. Da zaka tambaye su akan abin da suka faɗa gami da makarantan Qur'ani cikin sahabbanka, za su ce maka innama kunna nakhudu wa nal'ab. Kawai muna zance ne tsakaninmu, kuma zolaya ce, nakhudu, muna dan tattauna ne tsakaninmu muke faɗin haka, kawai zolaya su ne muke. Allah ya ce qul abillahi wa ayati wa rasulihi kuntum tastahzi'una la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Yanzu da Allah da ayoyin Allah da manzan Allah kuke izgili? Allah ya ce la ta'taziru, kar ku ba da wani uzuri, ba wani hamzari. Shi yasa da kai da wani kuna da matsala, ku tsaya tsakaninka kai da shi, amma kada kai izgili da wani abu na addini. Yanzu misali a anguwa mutum ya ce kai mu muna so ma ɗauki doka a hana kiran sallah, ladanan nan sun dame mu, wani ladani mai kaza da kaza, ka aibanta shi. Yanzu ba shi kake aibanta ba, kana aibanta shi dan saboda ladan ne. Shi kuma a musulunci an yi lokacin da sahabbai suke huta in za su je yaƙi, dab da lokacin sallah sai su tsaya, ba sa shiga gari. In suka ji kiran sallah sai su kewaye sai su wuce, domin yaƙi za su je wurin wasu, kuma wa'annan ba san wa'anne wanne ba, suna so san maƙiya ne a bayansu ko kuma a'a masoya ne. Ina ba zan fahimta. Daga sun ji kiran sallah kenan sun san garin musulmi ne, sai su wuce, ba su da buƙatar masu sun shiga. Ina ba zan fahimta. Da kiran sallah ake gane cewa 'yan garin nan musulmai ne ko ba musulmi ba ne. Kada ka yi izgili ga kowa. Duk abin da ya shafi al'amarin addini kada ka yi izgili. Ba ka yi, ba ka yi. Wane yana azumin Litinin da Alhamis, ka ce sannu na Allah. Kada ka gane. Ka samu dama kai ma ka yi, in baka samu dama ba shikenan, amma kada ka mai izgili. Wane yana yin tsari, kai baka yin tsari, ko wane matar shi tana sa hijabi za ta fita, kai taka ba ta sawa, kada ka mai izgili. Wane kafin a kira sallah ya zo masallaci, kai baka samu dama zuwa ba, kai ma inda zaka haka shi yafi. Baka samu dama zuwa ba, to ka mai izgili. Ai in an kira dai kaji, shi riga ka zuwa ne kawai, tunda kai ma an kira zaka je, to me ne izgili? Ai babu shi. Ina ba zan fahimta. To shine a nan Allah ta'ala yake nuna mana hadarin magana, domin ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Babu wata magana da mutum zai faɗa face wa'annan mala'iku guda biyu suna nan tare da Adam, kuma suna rubuta abin da ke da kai. Waja'at sakratul maut.
وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد.
Barakallahu fikum. An nuna mana lokaci yayi kenan, nan za mu tsaya. Wannan ayoyi za mu tashi kenan gobe, sati na gaba idan Allah kai mu, aya ta 19, waja'at sakratul maut bil haqq. Allahumma amin. Allahumma amin. Wa alaikum salam.
Daga Lagos, Nigeria.
Lagos.
Nigeria.
Ta.
Ce menene hukuncin mutum da baya son taimakawa al'umma, alhali Allah ya hore mishi?
Wannan dan uwa wanda suka yi tambaya online, an ce mutumin Lagos ne, yana tambaya menene hukuncin mutumin da yana da ikon taimaka ma mutane kuma baya taimaka musu. Gaskiya ya rage ma kanshi lada, domin kai amfani da wannan damar.
Ikon taimakawa da kuma samun abin da zaka taimaka wata dama ce da Allah ya baka wanda bai ba wasu ba, kuma dama ba ta dawwama. Akwai wanda kuma in baka taimaka mai ba sai ma ya zama laifi, domin yana daga cikin taimako ba da zakka. Idan ka ki hudda zakka kuma wannan ya zama mai laifi a wurin Allah. Sannan yana daga cikin taimako da zaka yi ma mutane shine masu ƙaramin ƙarfi daga cikin danginka ko ƴan uwanka ko na makamancin haka. Domin Allah ta'ala ya ce wa ati dhal qurba haqqahu wal miskina wa ibn sabil. Ka ba wa danginka na jini haƙƙinsu da kuma miskinai da waɗanda suke cikin halin bulaguro. Wannan duka suna da haƙƙi a cikin dukiyarka, sai dai ba a ƙaddara nawa za ka ɗauka ka ba su ba, gwargwadon abin da ke da kwai. Ba a ce ka ba su ba ko ku yi daidai da kai da su ko na makamanci haka. Amma in ka taimake su za ka samu lada, kuma Allah zai ƙara taimaka ma a cikin ni'imar da kake da. Ina ba za mu fahimta. Wallahu a'lam. Kafin na akwai tambaya guda ɗaya wanda ɗazu ɗaya daga cikin ‘yan uwa ya zo ya same ni akai, cewa wai mutum ne in zai huto ya tafi masallaci a unguwarsu akwai karnuka wanda dole sai ya biyo wurin, kuma karnukan wani lokaci ma laɓewa suke yi, sai ka zo sai su hayo kanka. To idan ya ɗauki mataki a kansu bai laifi ba? Ka nemi sanda ka riƙe. Ina ji akwai masu wannan matsalar da yawa. Ka nemi sanda ka riƙe, galiban kare in ya ganka da sanda da wuya ya hauka. Idan kuma duk da haka ba su dogara ba su daddara ba, inda zaka bi wata hanya wadda ta dace ka raba su da duniya ba a yi laifi ba. Bismillah. Eh, gaba ɗaya ai ku lura da magana da ke da kwai. Asali aje kare ma a gida kin ai haramun ne. In dai ba makiyayi da yake wuta kiwo ba ne da dabbobi, da kuma mai gona shi ma karen nashi ya zama yana gona, da mafarauci wanda yake fita farauta shi ma karen nashi kamata ya aje shi a gida in ba da sana'a sai farauta. Amma ka saki kare a hanya yayi wa dattijo haushi, yayi wa mata haushi, da yara da kowa da kowa, kai ko dalo ne na mutum sa namijin saniya, iya kowa ya fahimce shi ko shi ne yake cutar da mutane a irin wannan, idan ya tunkaro ka babu hanyar da zaka bi sai dai ta ga hanyar kashe shi domin kai ka tsira. A addinin musulunci duk wanda ya kashe shi bai laifi kuma ba zai biya ba. Wannan ita ce ka'ida musulunci. Bismillah.
Wannan ya ce tambayarsa shi ne ya yi larura ta rashin lafiya kuma bai samu ya yi sallah har na tsawon sati guda ba, ya zai?
Yayi larura ta rashin lafiya bai samu yi sallah ta sati ɗaya ba. Abinda za a tambaya shine cewa su ma ne yayi? Idan babu hankali ne tare da shi, bi ma'ana ya suma bai san me yake ciki ba, ba sati ɗaya ba ko wata ɗaya kai ko shekara yi bai san wani hali yake ciki ba, in ya farfaɗo ne yanzu zai sallah babu ramuwa kan shi. Na ba zan fahimta. Amma yana jin kiran sallah kuma da hankalin shi da komi, wanzu wannan laifi na masu jinya ne. Wannan yana da kyau mu kiyaye. Lokacin da muke jinya kan mu ce in dai mutum da hankalin shi, ba ce dole sai ya tashi ya zauna ba ko kuma ya tsaya. A yanayin shi in yana iya zama ya zauna, in baya iya zama ya yi a kwanci. In baya iya arwalla ku mishi arwalla. In jikin nashi ma bai yiwa kuna iya mai taimama. Kai in dai da lafiya a jikin shi ya zama ya kokone ne, taimama ma ba ta yiwa, sallah za a gaya mai yayi niyyar ya gashi yana arwalla a zuci, kuma yayi niyyar gashi yana sallah a zuciyar shi, sallah ba ta faɗuwa muddin akwai hankali. Kenan yanzu shi yasa nace me yasa kaga bai gai ba. In wancan ne ya riga ya suma ne ko kuma bai san halin da yake ciki ba ramuwa. Amma idan har ya zamanto a arishin yin wannan ne yasa yayi abin da yafi dacewa ya sake sallar ya ramata. Bismillah.
Sai tambayar da take cewa mijinta ne ya ga wurin aiki sai alfasha biyu mata har da zawara har da matan aure, ya ce har yana biyan kuɗi ma a wani gari su zo don ya lalata. Ya ce sannan yana zuwa gidan matan aure da daddare har ɗakin ɗan mata nan yana kawowa. Ce abin ya ishe ta haka, yanzu kan shawara za a bata rabu da shi ko?
Mace ce take magana akan cewa mijinta yana bin mata, sannan kuma abin ya kazamta har wani lokaci ma zai iya kawo matan gidanta ba ta nan. To wannan tambaya na farko da za a mata, kina da dalili ko kuma zargin shi ne kike?
A ciki ta ce ba ta yarda ba sai da ta buga.
Yawwa, cewa ba ta yarda ba sai ta gani da idan ta, wannan to fa shahadatu anfusihim, shaida ce ta karan kanta. Kamata ta nemo shaidu guda uku tare da ita su zama nawa? Su zama huɗu, tukun sai a yanke mai hukunci. Yanzu wannan magana in ana shari'ar musulunci ta daga, in ya ce bai yarda ba bulala 80 za a mata. Haka ne, ta mai kazafi.
A yi mata bulala 80, daga baya kuma ya rinka sayo mata maganin kwamfo ko wani abu a wuce wuri. Haka in namiji ya ce yana zargin matar shi baya da shaidu, in ana shari'a musulunci za mu ku lura da wani abu da fa da aka ce matarka ce, ana nuna cewa a yanzu babu wanda yake da haƙƙi sama da kai akan ta har iyayenta, amma ba yana nufin ba ta da alaƙa da kowa. Yanda take matarka, ai uwar wani ce. Haka ne? Yanzu kana ganin ai matata ce babu komai, a to su wa'ancan ho ina ɗiyan nata da kai ma uwarsu shari. Mun lura ko ba mun lura ba? Sannan diyar wani ce, shi ma kuma wannan baban nata me amfanin kai wa diyar shi shari? Kanwa wani ce, me amfanin ka ma yayinta su ji kai ma kanwa su shari? Shi yasa ita shari'a da kake gani, wani lokaci aka zo ba da amsa, kawai ana ba da amsa ne a dunkule a wuce dan bayani, amma da za a yi detayin komi sai ka fahimci cewa babu tsarin da ya kamata mutane su bi su zauna lafiya irin tsarin Allah. Yanzu in ta ce ta gani da idanta, yanzu wannan menene ya kamata? Shine cewa ta nemi ya tuba zuwa ga Allah. Idan bai daina ba to ba a zama mai fasikanci, ta nemi saki. Wannan shine gaskiyar magana. Amma a'a, yana huta ne ya je a ina ganin yawan message a wayar shi, ina ganin menene da waye da sauransu. Duk wannan abubuwa ne waɗanda suke su mata akwai lafazin da ake suke faɗi, ana ɗaukar shi a shari'a, wani ba a ɗaukar shi. Misali, idan mace ta ce wance bari ganinta da hijabi da kaza munafika ce, kai a musulunci mai munafiki? Iza haddasa kaza ko wa iza wa'ada akhlafa wa iza tumina khana wa iza khasama fajara. In yi magana zai ƙarya, in yi alƙawari zai saba, in aka bashi amana zai ci, in aka yi fada da shi sai ya ƙetare iyaka, in aka zagi baban shi zai hada da har uwa wani ya zaga. Mai sharuɗan nan guda huɗu shine munafiki a musulunci. Amma a wurin mata in aka ce wance munafuka ce, bi ma'ana an ji mijin wance yana so ya aure ta. Haka ne ko ba haka ba ne? Su da munafurci a wurin su. Shi yasa akwai da take magana, malam ya hukuncin zama da munafiki. Kar su me hukuncin zama da munafiki. Da aka bincika ashe mijinta ne ke neman ƙara aure. Wannan munafurci ne? Akwai malamin da zai ce mijinta munafiki? Kaga wannan ba munafurci ba sunan shi. A wurin su sunan shi munafurci. Shi yasa dole wurin amsa tambayoyi da suka shafi mata sai kai taka tsantsan sosai. Bismillah. Shikenan. Allahu amin. Rabbana atina fid dunya hasana. Na'am. Sallan duha? Salatu duha raka'a biyu ce, in ka samu dama kana iya huɗu ko shida ko takwas, amma duka biyu kai sallama, biyu kai sallama. Tana da falala mai yawan gaske. Raka'a biyu kadai in kai, Allah zai baka lada kamar kai sadaka so 360. Annabi ya ce dan adam yana da gaba 360 a jikin shi. Idan mutum yayi sadaka, idan yayi raka'a nan guda biyu, Allah zai bashi lada kamar yayi sadaka a madadin kowace gaba ɗaya ɗaya har 360 ɗin nan. Sannan lokacin ta kuma ana yi ne daga rana ta daga, in dai akwai katanga ko zana ko na abu ta daga, kana ganin ta koda daga zamne ne ta daga sama, to lokacin yayi. Ba lokacin ta baya wuta sai lokacin da rana ta zo tsakiya. Ina ba zan fahimta. Wallahu a'lam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Marasa lafiya daga cikin Allah ka ba su lafiya, waɗanda suka riga mu rasuwa Allah ka yafe musu. Idan rasuwar mu ta zo ka sa mu cika da imani. Kamar yadda ka tara mu a nan, ya Allah ka yafe mu zunuban mu, ka tara mu gidan aljanna. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali da damana mai albarka a wannan ƙasa ta mu, ƙasashen musulmi gabaki ɗaya. Bukatun mu na alheri ya Allah ka biya mana, dukkanin sharri ya Allah ka kare mu. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.